Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina ƙara gaida malamai na da kuma manyan iyaye da suka haɗu a wannan janibi mai albarka, da kuma zan faɗi da abin da na sani, ba wai dan ba suna gurin ba, su ne suka sanar da mu abin da za mu faɗa. Iyaye mata, tabbas kamar yadda malam ya riga ya gama duk wani bayanan da ya kamata ya yi akan tarihin agaji da muhimmancinsa, sai dai ya ce almuhimmu dama abin ya fito ne daga ɓangaren mata. Tabbas mata ba ma ita Saida Rufaidan da ta fara ba, akwai wasu matattaki da suka biyo bayan ita Saida Rufaida ɗin. Ya ambaci Nana Fatima, sannan akwai wayanda suke bayan su wayanda ba sai mun kirgo su ba tunda an ce babu lokaci. Yan uwa, muhimmancin shiga wannan agaji a ciki, kamar yadda malam ya faɗa ne, ba za ki yi aikin agaji ba har sai kin san menene agajin da za ki yi. Agajin nan ko za ki fara ne tun daga kan cikin gidanki. Ya za ki yi ki agaji cikin gidanki? Cikin gida, tunda mun sani cewa mata suna da abin da suke takarwa, kuma su ne dama jagororin su 'yan uwa mazan ma a cikin gida. Akwai abubuwan cikin gida wanda aka ce a agazance za ki iya agazantawa a lokacin da wani matsala ya faru. Da yawa daga cikinmu muna fitowa ne mu bar gidajenmu, ki zo ki tsaya, ba wai wannan tsayuwan kawai shine ba, kamar yadda malam ya faɗa. Kuma ni a nawa wannan ilimin da za ki riƙa bayarwa, duk abin da ya faru, kamar yadda ya ba da misali da ɗan agaji bayan gama fareti ya faɗi kuma suka kai masa agaji. To ya kamata da a ce a lokacin idan mace ne ta samu kanta irin wannan yanayi, me ya kamata a yi? Ya kamata a ce a samu irin agajin da za a bata na farko in kama a cikin gida ne. Misali, muna ayyukan wahala, muna shiga kicin, ƙonewa da sauransu duk suna faɗowa kanmu. Me muka sani irin na wa'annan abubuwan da za mu agaza a cikin gida yayin da ruwan zafi ya zube miki ko ya zube ma 'ya'yayenki ƙanana a cikin gidan, ya zaki? Ya ambaci toka, bayan toka akwai kuma irin su gawayi ma da yake yana da matuƙar mahimmanci. Shi kansa gawayi idan aka lissafa zaki ambaci abubuwa sama da 10 a jikin gawayi da muke gani. Wannan gawayin yana da matuƙar amfani. Saboda haka akwai lalle, akwai aloe vera, akwai me yake da suna zuma, wayanda dukansu wayannan abubuwa ne da ake ba da agaji da su. Misali mu ɗauka yanzu idan guba ya sami ɗanki ya sha ba tare da kin sani ba, ya sha fiya-fiya ko ya ɗauki kananzir ya kwankwaɗa, baki da manja a tattalin arzikin da muke da shi yanzu, manjan da ake baki kwata-kwata kawai za a baki ɗan wanda za ki sa ne ki soya miya, to babu, ya za ki yi? Sai ki wuf idan akwai garin gawayi, ko da ba garin ba ma ki buga garin, ki jika wannan garin, tsuga masa ruwa, ki sheƙa ma yaro ya sha. In Allah ya yarda zai yi aman abin da yake ciki. Dama ai first aid aka ce taimakon farko ne za a bashi kafin a kai shi a garzaya zuwa asibiti. Ba sai kin tsaya kina cewa wai baki da kuɗin siyo madara ko baki da kuɗin da zaki sayi manja ki sake ɗurawa ba, ba sai kin yi wannan ba yar uwa. Saboda haka abubuwan da ya kamata mu yi magana a nan akan wayannan agajin, yan uwa mata, ba darasi ne na yanzu yanzu ba, tun da yanzu ana ta ce lokaci ya ƙare kuma ƙanƙanin lokaci ga gimbiya kuma ta riga ta iso, ai sai mu bar mata tun da dama fagenta ne, ita ne uwa shakundum akan irin wannan lamarin. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace kuma Allah ya sa albarka. Yan uwa mata da kuka shiga wannan agaji, Allah ya ƙarfafe ku, Allah ya ba ku ilimin da za ku tsayu a cikin gidanku har ku taimakawa mazajenku, har mazajenku su ga tasirin taimakon ku a waje. Aqulu qawli haza wa astaghfirullahi alazim li wa lakum.